Ta ya ɗauki mashi, gasasshen mashi da aka gasa da wuka, ya caka mata a farji, ya caka mata, ya ƙara caka mata, sannan ya sa aka buga bindiga, dawakan nan suka tashi a guje suka ɓaɓɓalle jikinta. To Annabi ya ce da ta yi wannan addu'a, Allah ya sa aka nuna mata wannan gidanta, da gidan da ta ce Allah ya gina mata. To Allah ya gina mata wannan gida a gidan aljanna. To Annabi ya ce yayin da matan Fir'aunan ta yi imani da ubangijin Annabi Musa. To shi kuma Fir'auna wannan abin ya mishi zafi, ya ce lale ta kafircewa abin da Musa ya zo da shi. Ta ce ina, ba za ta kafirce ba. Ya ce ko zan miki azaba, azaba wacce take mai raɗaɗi. Fir'auna ya sa a duke ta da safe, a duke ta da rana, ya sa a duke ta da dare. Duk da haka bata daddara ba, tana nan akan bakanta. Bal in ma aka azabtar da ita, takan zo ta sunkuya a gabansa ta ce masa, da fatan dai abin da ka sa aka yi bai bata maka rai ba. Haka Fir'auna ya sa akwai ran da sai da ya sa aka dafa ruwan zafi, aka ɗauki kafanta aka sa a ciki suka gasu saboda tsananin azaba. Sannan yakan sa bayinta, bayinta ne ba a gidan, su yi mata tsirara suna wasa da gabanta da mamanta. Bayan haka haka bai ishe shi ba, nan kawai ce ke yau zan kashe ki. Azaba yi azaba, shine ta daga hannu take wa Allah wannan addu'an da Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani. A misalin da Allah subhanahu wataala ya bayar, yana cewa wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu imra'ati fir'auna idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna, yayin da take cewa Allah ka gina min gida a gidan aljanna, wa najjini min fir'auna wa amalihi, ka tsare ni daga sharrin fir'auna wa amalihi da ayyukansa, wa najjini min alqawmi zalimina, sannan ka tsare ni daga wa'annan mutane azzalimai da fir'auna yasa suna azabtar da ni. Wannan baiwan Allah ranar da fir'auna ya ce mata yau kan zaki mutu, yasa aka kawo mashi dawakai mahaukata guda huɗu, aka ɗaure hannunta na dama a ɗayan doki, hannunta na hagu a ɗayan doki, kafanta na dama a ɗayan doki, kafanta na hagu a ɗayan doki. Fir'auna ya sa aka bankare ta, ya ɗauki mashi, gasasshen mashi da aka gasa da wuka, ya caka mata a farji, ya caka mata, ya ƙara caka mata, sannan ya sa aka buga bindiga, dawakan nan suka tashi a guje suka ɓaɓɓalle jikinta. To Annabi ya ce da ta yi wannan addu'a, Allah ya sa aka nuna mata wannan gidanta, da gidan da ta ce Allah ya gina mata. To Allah ya gina mata wannan gida a gidan aljanna. To Annabi ya ce yayin da ake mata wannan azaba, sai aka nuna mata wannan gidan. Shi sha'awar wannan gidan ya sa hankalinta ya koma ga abin da take gani, bata ma san ana mata wannan azaban ba. To shi ne Allah yake ba da labarin wannan maganar da ta yi. Annabi ya ce Allah ya gina mata wani gida daban a cikin gidan aljanna saboda haƙurin da ta yi na ɗa'a ga Allah. Shi yasa Annabi yake cewa wallahi kakka yadda kai shirka ga Allah, ko za a kashe ka kai ko kona ka za ka kakka yadda, domin azaban da za maka a duniya na wani lokaci ne, wanda za maka ko a kiyama ita ce madawwamiya. Idan ka daure shi kenan. Haka Fir'auna ya halaka ta, ya halaka Asiya, ya halaka Asiya. To shine Allah yake bada misalin mata mu'minai waɗanda suka daure. To yace to wannan kaga sakamakon ta ina? Aljanna. Sai Allah ya cigaba da bayani cewa mace na biyu da ta daure wajen imani da Allah ita ce Maryam. Wa.